Injiniya Bashir Sani Gumi shi ma ya samu shigo. Gusau, dukkan su permanent members ne na wannan hukuma. Muna muku barka da zuwa. A wuri ya fi a nanata kuma Muhammad Matawallen Maradun take da shi na gyaran waɗansu da kuma santoci na ICT. Aiki zai ɗore kuma zai ci gaba domin amfani wannan jiha tamu da kuma ta jihar Zamfara, wanda kuma permanent secretary na wannan ma'aikata ke wakilta a wannan wuri. Mai girma shugaban hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jiha, mai girma mai martaba Emir na Talatan Mafara, wanda kuma Galadima Mafara yake wakilta a wannan wuri, mai girma Marafan Mafara, mai girma chairman na SBMC na jihar Zamfara, sakataren ilimi na ƙananan hukumomin Mafara da Maradun, daraktoci, permanent members, afuwan, sakatare na hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jiha, da sauran malamai, mai girma kantoma riko na Talatan Mafara wanda mataimakin sa yake wakilta wannan wurin, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata na ƙaddamar da gina wannan makaranta a wannan gari mai tarihi na Mabangala, shine Allah Madaukakin Sarki cikin ikon sa ya kawo mu. Don haka, ba tare da wani bata lokaci ba, da izinin wakilin mai martaba, muna gayyato headmaster na wannan makarantar domin ya buɗe taro da addu'a.
Wannan taro Allah ka sanya mishi albarka. Allah, yadda muka zo nan, Allah ka mai da kowa gida ne lafiya. Allah ka aza mu bisa ga daidai, ka yi mana muwafaka ga dukkan abin da za mu yi. Allah ka tsare mu ga dukkan abin da muke tsoro, ka rufe asirin mu duniyar mu da lahirar mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyar mu Allah shi ƙara, marigayen mu Allah ka ji kansu ka musu rahama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuma Honorable Commissioner, Minister of Education, wanda Permanent Secretary Alhaji Kabiru Attahiru yake wakilta, mai girma shugaban hukumar bai da ilimi ɗaya, Executive Chairman Alhaji Abubakar Dan Madamin Maradun, Sole Administrator Talatan Mafara Local Government, wanda suke Alhaji Mustapha Dan Sakai yake wakilta, mai martaba Sarkin Mafara kuma Emir na Talatan Mafara Local Government, wanda suke Galadiman Mafara Alhaji Malami Abubakar yake wakilta, Senior District Head Marafan Mafara, State Chairman SBMC Alhaji Dr. Abubakar Dogo, Local Government SBMC committee members, Educational Committee Mabangala, da dukkan mutanen da aka kewaye da wannan al'ummar, 'yan jarida, 'yan social media, da duk masu ɗaukar hoto da jawabai, muhimman baƙi waɗanda annan cikin rumfa da kuma waɗanda an nesa, members of the security waɗanda muke tare da su nan, duka muna yi muku maraba da zuwa wannan wuri. Ba shakka wannan buki na musamman ne a wannan gari na Wangala, kuma abin godiya ne ga dukkan watan tun daga mu SBMC da kuma duk wani wanda adda ruwa da tsaki a ƙasar Mafara abin da ya shafi ilmi. Godiya zuwa ga ita kanta ma'aikatar ilmi ta watan jiha, da kuma musamman shi jagoranmu wanda yake shine State SBMC Chairman Dr. Abubakar Dogo, wanda suke kusan fiye da shekara guda, wallahi ba dare ba rana, kusan ko da yaushe yana tunanin a za a yi wagga al'umma a raya ta da ilimi. Saninmu ne kowace irin al'umma tana ci gaba ne gwargwadon ci gaban da ta samu akan ilimi.
Akwai ababuwa guda uku a rayuwar ɗan adam: akwai shugabanci, akwai ilmi, akwai kuɗi. Dukkan in kana son ka ji daɗin su, sai ya tafi da mutunci da tarbiyya da ilmi. Muna a madadin SBMC na Talata Mafara, muna godiya wadda mai yawa ga dukkan muhimman baƙin waɗanda suka zo, kuma muna fatan da kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Ba shakka, zan so in ƙara jinjina ga shi kansa Dr. Abubakar Dogo. Ina tuna wani meeting wanda muka yi a ranar 22 ga watan 10, wanda yake ranar 23 ga watan 10 sai da muka zo muka zagaye duk wuraren nan da ƙafanmu. Aka kira Surveyor General ya duba, aka hitan mana da dukkan bakin wurin da za a yi na wannan makarantar. A yau mun zo mun tarar da an sa yashi a cikin area ta wannan nizamiya, kuma muka kai kokenmu a matsayinmu na SBMC committee zuwa ga chairman na SUBEB. Hannu biyu ya sa ya karɓa, kuma ba haka nan ba, sai da ya tattaki har ya zo can, kuma ya tabbatar da inda anka ce a yi. Ba shakka mun san da cewa ya an sha faɗa mana ba wani aiki wanda za a yi face sai da SBMC, kuma mun tabbatar da haka. Muna godiya. Shi kan shi permanent secretary yana zuwa ya gan mu a can hilin, sai da ya tattaki har can gurin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A wannan muna miƙa godiyar mu ta musamman ga SUBEB da ministry akan wannan gina da za a yi. Muna fatan Allah ka sa wannan abu ya amfane mu har ɗiyan ɗiya da jikoki. A kira gare mu da kuma duk waɗanda al'umma nan gurin, don Allah, wannan makarantar da an kai an yi ta ne don mu, saboda haka mu za mu raya ta. Tun daga mai gari har jama'ar da annan kewaye, don Allah muna roƙo gare ku a raya wannan makaranta. Mai girma ciyaman, muna da ƙoƙon bara wanda muka son mu ƙara miƙawa, duk da shike an ce duk wanda haka ya rena samu ya yi. To ba rena mun kai ba, amma kuma an ba mu kuma muna son a ƙara mana. Ga gina za a yi, muna roƙo don Allah a sa muna wannan guda biyu buƙatocin. Akwai mutanen da ke volunteering a nan gari tun radda aka kafa wannan makaranta. Musamman akwai wata mata wadda tana da 'ya'ya, amma duk da haka ta je ta yi NCE. Kullum da ita tun aka buɗe makaranta, kuma sai an tashi take tashi. Kuma tun da aka fara karatun nan ba a taɓa ba ta ko kwabo ba, ko da gefen SBMC. Muna roƙo ga mai girma ciyaman a dubi ya ɗaukar mana wannan baiwar Allah. Na biyu, muna ƙara roƙo ga mai girma ciyaman, don Allah a sa mana wannan makaranta a yi fencing. Ba shakka duk wanda ya zo zai ganta bakin titi, amma in an ka ɗan yi mana katanga aka gyara wurin, sai ya ƙara gyaruwa. Yau ɗin nan ina tafiya daga Gusau nan wajen Ɗan Marke, wallahi sai na ga an yi fencing ɗin wata makaranta, sai na ce Allah ya albarka. Wurin ya yi kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka muna roƙo mai girma ciyaman, da Allah a duba a sa muna wannan cikin tsari. Muna fatan Allah ya saka da alheri. Shi borehole ba roƙo za mu yi ba, an ce yana ciki. To muna roƙon don Allah shi ma borehole na ɗan ƙara matsawa da shi can gurin, domin mu kuma a gefen mu na SBMC mun yi alƙawari insha Allah, duk da shike ciyama ya tabbatar mana cewa akwai itacen da za a kawo mana. Mu ma a gefen mu na SBMC shekara duk muna tree planting. Insha Allah bana za mu bai da ƙarfi wajen tree planting a nan gurin da yardar Ubangiji. Kuma na alƙawari insha Allah ni a madadina akwai wasu dogayen itace wanda nake kawo maɗaci. Zan kawo iccen maɗaci 10, kowane lunguna a je a sa su insha Allah. Allah sa mu dace. Da kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wakilta Galadima Mafara, chairman na board, sauran jama'a da suka halarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A matsayina na education secretary na Talata Mafara, Rayuwata a nan, abin da zan yi shine godiya ga waɗannan mutanen zai magana a kansu. Na farko, muna godiya ga Emiyan Talata Mafara da ya sa mana hannu don tabbatar mu rubuta, mu iza, mu nemi a yi wannan makaranta a wannan. Na biyu, muna godiya ga ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, wadda ita ta yi kwamiti, ta izo wannan kwamitin, ya zo ya dibi wannan wurin kuma ya tantance shi, ya ce ya kamata a yi makaranta. Saboda haka, ƙarƙashin jagoranci shi kwamishina, muna godiya ga irin gudunmawar da suka ba mu. Na uku shine girma ciyaman namu na board, wanda diwani sarkin aiki ba don ganin shi ba, wanda ƙarƙashin jagorancin shi yau gashi Allah ya kai mu za a gina wannan makaranta kuma tare da yin bene gare ta, wanda mu wannan babban tarihi ne a gare mu, wanda kuma muna jaddada godiyarmu da goyon bayan mu zuwa gare shi da cewa Allah shi saka mashi da alheri. Sai na uku, mu gare mu a matsayin LGEA tamu, duk abin da board ke bayarwa wanda ya shahi gudunmawa ta ɓangaren ilimi, yanzu makarantar Mabangala ta JSS ta shigo ciki. Kuma duk abin da an ka bayar, kaso wanda za a ce yana ƙarƙashin JSS, da izinin Allah ta'ala za mu ba da shi. Sannan kuma mu karin kanmu, abin da bai fi ƙarfin mu ba na ba da gudunmawa don ci gaban wannan makaranta, insha Allah za mu ba da tamu gudunmawa. Na huɗu shine community na wannan makaranta. Ina godiya gare su saboda jajircewarsu da gudunmawar da suke baiwa da nuna sun damu da ilimin ɗiyansu. Ina gode musu akan haka, saboda sanda duk mun ka ce ga wani abu wanda ya shafi wagga makaranta tun ba ta zamo ba, su a gaba su kai da kawo suna kawowa, musamman shi Alhaji Sa'adu NPC. Wannan muna godiya gare su. Kirana gare su shine ga Allah a jajirce kamar yadda aka ba da wannan goyon bayan, to a ci gaba da ba da shi, saboda sha'anin ilimi farawa ne har koyaushe. Wannan makarantar firamare a gare mu yau ga junior ta samu, senior tana iya zakkuwa, har tertiary ana iya yi. To ina kira gare mu, gudunmawa ta mu ce ba wanga ɓangaren ba. Akwai makarantun ne wa'yanda wagga makarantar ta shafa. To ina kira ga uwayen ƙasa nasu, ba Allah a riƙe kamar yadda kuka ba da goyon bayan nan, ba Allah a riƙe a bayan don ci gaban wannan wuri namu da ƙaramar hukumar mu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد. Shugaban taro shine Commissioner na Education wanda Perm Sec ke wakilta. Na tashi a matsayin na shugaban wannan hukuma ta SUBEB Zamfara domin gabatar da jawabi. Mai girma kwamishinan ilimi na jiha, wanda permanent secretary Alhaji Kabiru Attahiru ke wakilta, wanda duk sadda wani abu ya samu wanda ya shafi ilimi, ba ruwan shi da lokacin da aka sanar da shi. Ko takaitaccen lokaci aka ba shi, zai tabbatar da ya je wurin. Saboda muna godiya ga permanent secretary, muna godiya ga wannan ministry kan goyon bayan da ta ba mu, wanda shi ne musabbabin samun nasarori. Mai girma wakilin Emir na Mafara, Galadima, shi ma muna godiya ga sarki da kuma Galadima. Duk sadda wani abu ya samu wannan ƙaramin hukuma, Galadima zai riga kowa wannan wuri. Muna godiya Galadima, kuma muna amfana da hikayoyin shi da yake muna lokacin da aka yi taro. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Mai girma Executive Secretary na ƙungiyoyin makarantun allo da Islamiyoyi, mai girma SBMC Chairman, board members, secretary, directors da sauran da Marafan Mafara, sabon uban ƙasa, ina taya ka murna. Allah Ubangiji ya maka jagora, shi kuma Marafa Allah ya gafarta maka, ya gafarta mu duka da magabatan. Wakilin kantoma na ƙaramar hukuma, vice chairman, sauran jama'a, 'yan jarida, 'yan social media da sauran jama'a, assalamu alaikum wa barakatuh. Ina cike da farin ciki yau domin halartar wannan taro wanda yake shine na farko, ba wannan ne farko yin sabuwar JSS ko secondary school ba, amma dai mu haɗu a yi bikin irin wannan shine na farko. Kuma dalilin da ya sa muka ba shi muhimmanci ƙwarai shine domin karrama SBMC a kan gudunmawar da suke bamu. Wannan makaranta an haihe ta ne sanadiyar ƙoƙari da su SBMC suke yi, musamman SBMC chairman na jiha da sauran shugabanni na ƙananan hukumomi da sauran shugabanni inda suke baki ɗaya a wannan jiha. Tun sanda wannan gwamnati ta Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun ta shigo, SBMC da sarakuna da uwayen ƙasa sun ba da cikakken goyon baya, wanda yake shi yasa duk wasu nasarori da kuka ji an samu wannan hukuma sanadiyar goyon bayan da suka bayar ne. Kamar yadda nake faɗi duk lokacin da samu dama, ilmi abu ne wanda ba aikin mutum guda ba ne, ba aikin gwamna ba ɗaya ba ne, ba aikin gwamnati ba ɗaya ba ne, aiki ne na jama'a. Kuma uwayen sarakuna, emirs da uwayen ƙasa da su SBMC wanda yake sun ƙunshi sarakuna da sauran shugabanni na wannan yanki, wajibi ne zamanto an jawo su an yi tafiya da su ana son a samu nasara. Muddin ka ce ka yi ta ilimi ba tare da su ba, to ba za ka samu nasara. Kuma mun gani, mun neme su kuma sun ba mu goyon baya, ga ana samun nasara. Wannan JSS da muke son ƙaddamar da ginin ta yau ba ita ce ta farko ba. Akwai makarantun ne da mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi sabbi ga wannan gwamnati. A ƙarƙashin BESDA mun gina makarantun nomadic schools na Fulani, makaranta 36, kuma duka 35 suna aiki yanzu. Akwai yara a cikinsu kuma ana gudanar da aiki a cikinsu. Guda ce kawai ba mu ƙaddamar ba, wadda ake yi a Ranji, inda ake ƙoƙarin tattara Fulani. Mun yi makaranta guda wurin da gidajen malamai, amma saboda ba ƙara wannan aiki ba shi yasa ba mu buɗa ba. Amma sauran 35 baki ɗaya suna nan sun fara aiki. Sannan akwai tsari da muka yi na gina makarantun JSS sabbi guda bakwai da kuma primaries guda 10 a ƙarƙashin shiri na BESDA wanda yake kan hanya yanzu. A wannan gwamnati ta mai daraja gwamna ta ba mu ilimi muhimmanci, musamman basic education, ilimin primary da kuma JSS, saboda shi ne tubali na kowane irin ilimi. Idan ba a samu gina, in ba a samu foundation na ƙwarai ba, to ba yadda za a yi ta yi kyau. Haka ilimi, idan ba a samo shi daga primary ba da JSS, to duk inda an ka je ba zai inganta ba. Shi yasa mai daraja gwamna lokacin da ya shigo ya alƙawarin cewa zai ba wannan ilimi muhimmanci.
Kuma ya cika alkawali, ya ba da muhimmancin gaske ga wannan aiki. Kamar yadda nake ta faɗa, tun lokacin da muka shigo aiki ake yi. Ko da muka shigo wannan gwamnati, an kashe kuɗi sun yi biliyan 12 game da gine-ginen da ake a makarantun nan. Da bakin farkon wannan gwamnati zakkuwa 2020, mun gina azuzuwa fiye da 2,200. Kuma wannan shekara, in kun diba suna nan an fara yi, akwai sabbi da muke yi aji 104, akwai renovation aji 300, akwai toilets da ake guda 56, akwai borehole da ake guda 41, sannan akwai gewaye makarantun da ake guda 15. Waɗannan ayyuka ba su samu ba sai da goyon bayan mai daraja gwamna, saboda ya ba mu dama da iko da kuɗaɗen duk da ake buƙata, saboda waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa, federal government tana ba da kashi 50, state government tana ba da kashi 50. Tun sadda wannan gwamnati ta shigo, babu shekarar da daraja gwamna bai ba da nashi kaso ba na biliyan 1 da miliyan 500 kowace shekara. Kuma ko wannan shekara ya bayar, yanzu haka ana nan ana aika, in kun duba za ku ga suna nan ana ta yi ko ina. Wannan aikin da muke ƙaddamawa yau yana cikin waɗanda ake yi na wannan shekara. Saboda haka muna godiya ga mai daraja gwamna kan wannan goyon baya da ya ba mu, kuma tabbas tarihi ba zai mance da wannan gwamnati ba akan ƙoƙarin da ta yi game da abin da shafi education. Na tabbatar da idan za a rubuta tarihi, za a rubuta tarihinta da zinari akan abin da shafi education. Muna godiya ga gwamna, muna godiya ga sarakuna, muna godiya musamman ga SBMC, musamman SBMC chairman Dr. Dogo da sauransu waɗanda suka ba mu goyon baya. Muna ba SBMC muhimmanci ƙwarar gaske. Shi yasa duk sanda SBMC suka zo suka ce mana ga abin da suke so, to in dai akwai yadda za a yi mu za mu, in dai aka ga ba mu yi ba za mu iya ba. Saboda haka ina tabbata ma SBMC cewa su ci gaba da ba mu goyon baya, mu kuma Allah so za mu ci gaba da gudunmawa. Wannan makaranta za a ƙaddamar yau, ina kira, ko da yake na shi ya kira ga uwayen ƙasar da annan da sauran jama'a cewa ku yi ƙoƙari a raya wannan makaranta, a shuka itace, a tsare itacen nan, kuma uwayen ƙasa da galadima da sauransu, da Allah a zanka zakkuwa ana kawo ziyara wannan makaranta don a ga duk abin da ake yi. Abin da ya shahi malamai da sauran abin da aka nema, to Allah ya so za mu aiki ƙoƙari mu ga abin da muke yi, Allah ya so. So muna godiya ga duka wanda ya samu dama ya zo nan, musamman kwamishina wanda shi kansa ke wakilta, kuma ina roƙon mai girma permanent secretary a madadin kwamishina da ya ƙaddamar mana da wannan gina da za a yi. Don daga yau muna sa ran in Allah ya so nan da sati 3 ya zama an ƙare ta insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma shugaban hukumar ilimi ta Baidai, Alhaji Abubakar Ɗanmadami Maradun, mai girma wakilin Emir wanda Galadiman Mafara yake wakilta, mai girma Marafan Mafara, mai girma chairman na SBMC committee na jiha, Educational Committee Mabangala, 'yan jarida, social media, security agencies, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan rana daidai wannan lokaci da aka shigo wannan ƙaramar hukuma tamu ɗauke da alheri, tattare da alheri. Domin babu abin da ya kai alherin da ya kai a shigo ƙaramar hukumar mulkin ka da abin da ya shafi harka ta ilimi. Ala kulli halin, duk lokacin da muka ji wa'anga mutane sun kira mu, mun san alheri ne suke kira mu zuwa gare shi. Don haka duk lokacin da sun ka kira mu, babu rana ba dare, za mu yi ƙoƙari insha Allah, ko ni ko kantoma, mu tabbatar da mun halarci kiran na nasu domin mu sa alheri ne.
Wannan SBMC da muke gani a ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, ba irin waɗannan abubuwa ga harkar ilimi ɗai ta tsaya ba. Kowace irin haraka wadda ta shahi addini da ci gaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara gaba-gaba suke. Ni na sani, kuma ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara ta sani, kuma al'umma da ke wannan wuri shaida ne. Domin ba a shekara ba sun kira mu, mun je, suka dasa icce 1000 a makarantar sojoji. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a tarihi na addinin Musulunci, domin sadaka ce wadda ke gudana. Haka wannan makarantar da aka asasa, ake son asasa yanzu, sadaka ce wadda ke gudana, domin ban mu san iya adadin ladar da za a samu ba akan mutanen da suka jajirce, suka jawo wannan alheri, suka kawo shi a ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Saboda haka waɗannan mutane muna musu godiya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yawaita mana ire-irensu, ya ba mu ikon mu da abba gare su, ya ba mu ikon jajircewa ranar da duk da ba su nan, ya zan mun ɗauki nauyin ci gaba da ayyuka alheri da suke a ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Ina son al'umma su fahimci wani abu game da haraka ta SBMC. Talatan Mafara gaba take a duk faɗin jihar Zamfara. Domin duk abin da ka ga za a yi wata local government cikin jihar Zamfara, to ina mai tabbata muku ko koya ne da ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Saboda haka waɗannan mutane muna yi masu roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka musu mafificin alkhairi. Sannan dukkan buƙatocin da suka gudana alkhairi, Allah ya tabbatar da zuwa gare sa. Abu na ƙarshe, ina kira ga wannan kwamiti su sani wannan makaranta, makaranta ce an ka gina domin su da al'ummar gari ga baki ɗaya. Wannan makaranta tawa ce, ta hakimi ce, ta headmaster ce, ta talakan duk da a Mabangala ce. Domin yanzu idan aka gina wannan makaranta, an samu wani sauƙi da maslaha na mutumin da an Mabangala ba sai ya hau keke ko ya hau mashin ya tafi Talatan Mafara local government wurin karatu ba. In dai zai tsaya junior secondary school, to abin da ya shahi Tunfahiya da duk wannan yanki zai tsaya a Mabangala ya nemi ilimi bakin primary school up to junior secondary school. Saboda kaga wannan abu ba ƙaramin abu alfahari ba ne. Saboda haka yana da kyau ku tabbatar da waɗannan abubuwa da ake yi, ku kula da su, ku tsare su, domin idan suka lalace, ku na lalace. Idan aka cire taga, ku an ka cire ma taga. Idan aka cire ƙofa, ku an ka cire ma ƙofa. Idan kuka bari aka shiga aka lalata duk abin da aka ci, ku an ka lalata ma. Domin kamin a samu damar da za a sake zagayowa a muku wannan aiki, to an ɗauki tsawon lokaci. Don ba za a sake dawowa gare ku ba, gaba an kai inda ba taɓa yi ba. Saboda haka ina kira gare ku, ku tsaya tsakaninku da Allah, ku kiyaye waɗannan abubuwa da aka yi muku, domin wannan gwamnati, gwamnati ce mai alheri, mai tattare da albarka. Domin ni sani na ne akwai wuraren da tun da Allah ya halicci ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara ba a taɓa gina primary school nan ba. Amma yau an waye gari akwai primary school wurin nan, akwai borehole wurin nan, akwai abubuwa na ci gaba. Maimakon ɗiyansu sai sun tashi daga inda suke sun zo wani wuri, to yau Allah ya kawo musu ilimi har cikin gidajensu. To bisa wannan dalili ina roƙon al'umma da suka haɗu wannan wuri, yadda Allah Subhanahu wata'ala ya kawo su wannan wuri lahiya, ina roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa'annan mutane da suka gaba-gaba suna da jajircewa su ga an kawo mana abu alheri Mafara, muna roƙon Allah shi yawaita mana ire-irensu, ya sanya musu albarka a dukkanin buƙatocinsu da suke nema, Ubangiji Allah ka biya musu. Mu kuma Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alkhairi, ya kawo mana zaman lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wanda yake wakilce shi, ina farawa da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, da ya nuhe mu da wannan haɗuwa. Da kuma da roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwar. A masu jawabi waɗanda suka gabata sun yi jawabi da faɗin halayen shugaban wannan hukuma ta ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, da halayensa da abubuwan da ya kai da saurarawa da sauransu. Mun taɓa haɗuwa makamancin wannan, ni kira gare mu gaba ɗaya, mu ban mamakin irin wannan halayen nashi. Kamar yadda muka sani, mu nan wanga yanki namu, wanda zai halaye na ƙwarai, Makamancin wannan a yi mamaki, to Bakurme. Mu ba su Bakurme ba na. Don haka ni ban mamakin abin da ya kai, don ba Bakurme na ba. Bakurme abai da wayo, shi abai da hikima. Amma shi akwai wayo, akwai hikima, akwai saurarawa. To Allah ya taimaka. Bayan wannan, jama'a sun yi bayani daban-daban da jawo hankalinmu da nuna mana muhimmancin ilimi. Amma ban ji an yi magana akan wani babban muhimmanci ba na ilimi. Ina so in yi magana akan wannan muhimmancin nashi don in jawo hankalinmu mu ƙara ba ilimi muhimmanci, mu ƙara bin hanyoyin ba da ilimi domin mu yi maganin wannan abin da nake so in magana a kansa. Jama'a, kamar yadda muka sani, idan an samu zaizayar ƙasa, hanyar da aka bi a yi maganinta shine a yi dashen itace. Ita a babban hanya, ita a hanya ta nasara domin maganin zaizayar ƙasa. A nan Zamfara yanzu muna cikin wani hali. A nan Zamfara yanzu muna cikin wani hali, matsanancin hali na rashin tsaro. Mutane da yawa suna tunanin cewa idan aka sa sojoji suka kama 'yan ta'adda, an yi maganin ta'addanci. Kama 'yan ta'adda a tsare su ko a kashe su ko a yi ni, wannan ba zai maganin ta'addanci ba. Amma yanzu haɗuwanmu nan, to na ga alama, na ga aikin da za a yi wanda zai taimaka ma wannan yanki namu, ya taimaka ma Zamfara domin a yi maganin ta'addanci. Babban hanyar maganin ta'addanci ita ce a samar da ilimi. Kashe 'yan ta'adda bai maganin ta'addanci. Kamar yadda nace, zaizayar ƙasa ba a maganin ta sai an yi dashe. Haka ta'addanci ba a magani ne sai an ba da ilimi. Alhamdulillah, ga shi an aza tubali. Ina roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan makaranta ta zama sanadiyyar maganin ta'addanci gare mu, maganin ta'addanci ga al'ummarmu. Sauran abin da ya rage, SBMC ta jiha, SBMC ta local government, SBMC ta fitanan, ina kira gare mu, idan an gina makaranta, ko da da zinari aka gina ta, idan babu abubuwa guda uku, wannan makaranta aikin banza ce. Dole idan aka yi makaranta, waɗanda abubuwan guda uku, jama'a, idan ana magana a bar magana da Allah. Dole wannan bai da haka da Allah, saboda abin da mai amfanin mu na, ai haƙuri da Allah. Kamar yadda nace, idan an gina makaranta da zinariya, amma ba a yi waɗannan abubuwan guda uku ba, wannan makarantar wadda an gina da kara, an kai waɗannan abubuwan, to ta hi wannan ta zinariyan nan. Idan an kai makaranta, na farko abin da za a mai da hankali gare shi shine ɗaukar ɗalibai, shi aka ce ma enrollment. Idan an ɗauki ɗalibai, a tabbatar da cewa yaran nan kuma an yi abin da aka ce ma retention, ma'ana yaran nan su zuwa makaranta. Idan an yi shi, a ci gaba da ƙoƙari ana managing yaran nan har su ƙare su fita su tafi gaba. Waɗannan abubuwan guda uku, da zaran babu su, wannan gina ta zama zero. Ba mu fata haka nan, muna fatan Allah ya sa a ɗauki yara, a riƙe su, a tabbatar da kuma sun ci gaba. Waɗannan abubuwan guda uku su ne enrollment, retention, transition. Da zarar babu su fa jama'a, duk aikin da an ka yi ya zama aikin kawai, ya zama kurmanci. Allah ka taimake mu ka sa mu yi haka. An ɗauki yara, a tsare su, a tabbatar da kuma sun yi. To Ubangiji Allah ya taimaka, Ya sa a riƙe wannan shawara. Hakimi, kana ji ana ma wannan bayanin. Alƙawarin da zan yi, bi iznillahi, zan yi ƙoƙari in jawo ra'ayin mai martaba, ko da sau biyu ne ko sau uku, ya yo tawaga, ya jagorance mu, ya zo wannan garin, ya ga abin da ke faruwa domin ƙarfafa al'ummar wannan gari. Ba zan yi shakka cewa samun yara ne ya yi wahala ba, domin alhamdulillahi, ko da aka kawo wannan makarantar, ina cikin gwamnati. Jama'ar garin ga sun kai ƙorafin cewa suna son don Allah yaran su daga zuwa Tunwahiya a buɗa musu makaranta. Sun yi mana alƙawalin za su bai da yaransu. To alhamdulillah, sun cika alƙawari. Wancan alƙawari da kuka cika, muna fatan ku cika wanga fiye da wancan, domin bayan gina secondary school a gina muku COE. Wannan duk abu ne wanda kan yiwuwa ga Allah. An yi firamare, kun ba da goyon baya. An yi JSS, kun ba da goyon baya. Ku ba da goyon baya a yi muku senior secondary school. Ku ƙara ba da goyon baya a yi muku COE. Ku ƙara ba da goyon baya a yi muku university. To Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya shi mana jagora, Allah ya ba mu riƙon hakkokinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mai girma kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Jarumi Masama. Da farko zan so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta ƙaddamar da wannan makaranta wadda aka assasa ta ƙoƙarin SBMC na jiha. A hakika godiya ta tabbata ga Allah, kasancewa mun shaidi wannan marra, wannan sabon zamani wanda yake canji ne bisa ga abin da aka saba. Shekara 60 da suka wuce an nuna muna kuma an faɗa muna irin yadda ake ɓoyen yara a cikin ruhuni saboda a kauce wa yin ilimin zamani ko ilimin boko. An haɗa muna so da dama ake zuwa aza makaranta, kamin safe mutane su biyo dare su zo su roshe ta saboda ba su da buƙatar ta. Allah cikin ikonsa yau ya nuna mana mutane suna dandazo, suna kara kaina, suna kankarofi su zo har ma'aikatar ilimi suna kamun ƙafa domin a buɗa musu makarantu a al'ummarsu. Wannan canji ne mai daɗi kuma wanda ya kamata mu gode ma Allah a kansa. Hakika zan so yin godiya ta musamman zuwa ga shi wannan bawan Allah, chairman na UBE, wanda yake shi shugabancin shi na sauraren koken jama'a ne. Hakika so da yawa duk wanda ya kai koke na yin aji ko na yin zagaye makaranta ko na yin makewayi ko rijiya, da ikon Allah zai samu. Kuma gashi nan wannan shine shaida, yau za mu shaidi haka. A godiya ta musamman zuwa ga SBMC ta jiha da ta local government da kuma ta makarantu, kasancewar wannan nauyi da muka ɗora musu sun ɗauka kuma sun nuna suna iyawa. A gaskiyar magana, irin ƙoƙarin da suke muna shi ya sa ake samun waɗannan nasarori daban-daban a wurin gabatar da al'amarin ilimi a jihar Zamfara. Godiya ta musamman ga dukkan mutane waɗanda aka gayyata domin su zo wannan muhimmin taro, muhimmin biki, don su shaida. Wannan zai zamo wata manuniya ga sauran al'ummu waɗanda ke son a buɗa musu makaranta. Hanya kuma ƙofa buɗe take ga duk al'ummar da ke son a buɗa musu makaranta, za mu ba da goyon baya ga a yi haka. Da ma bambanci dai a nan da yasa nake godiya ta musamman ga UBE shine mu iyakanmu mu ba da approval. Mun turo inspectors ɗinmu sun zo sun duba bisa ga buƙatar da ake da ita ta yin makarantar JSS a Mabangala, amma dai abin da ya aiwatar da ita ta zama makaranta shine ba da goyon baya daga shi ciyaman ga ma'aikatarsa.
Don saboda ko da mun ba da approval, makarantar za ta zama ga takarda kawai, amma yanzu za ta zama aikace, kuma za a gina ta kamar yadda kuka ji ya faɗi da bakin shi, nan da sati 3 insha Allahu za a ga makaranta a aikace. Haka muna godiya ta musamman. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya tabbatar muna da alheri, kuma shi sa a ci gaba da samun irin wanga canje-canjen na bukatun a buɗe makarantu, saboda kamar yadda mai girma ES Barade ya faɗa, yawan ilimi yawan alheri ga al'umma, karancin shi kuma karancin alheri ne ga al'umma. Don haka muna fatan Allah ya ci gaba da ba mu wannan dama ta ƙara faɗaɗa makarantu a al'ummominmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuma bayan jawabinsa za a yi jawabin godiya ne.
Ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda sai ya so aka komi, wanda ka ba da komi ga kowa lokacin da ya so, yadda ya so, ga wanda ya so. Alhamdulillahi, makarantar Mabangala ta tabbata. An shekara da shekaru ana wannan gwagwarmaya. Allah cikin yadda ta da iko ne ya kawo mana Alhaji Abubakar Aliyu Dan Madamin Maradun, ya kawo mana Alhaji Kabiru Attahiru a Minister of Education, ya kawo mana sauran magoya baya, aka haɗa abin nan wuri guda, Allah ya tabbatar da wannan. Saboda haka muna godiya ga waɗannan jajirtattun mutane waɗanda ba don su ba, Allah cikin iko ne, da watakila wannan makaranta ba ta samu ba. Alhamdulillahi, muna godiya ga mai martaba Sarkin Mafara domin gudunmawar da ya bayar wajen tabbatar da cewa wannan makarantar ta samu. Mun ɗan samu ja-in ja, amma daga baya Sarkin Mafara ya aga cewa eh, lalle da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Muna yi mai martaba godiya ta musamman. Sannan abokan tafiya, members na board, lokacin da aka kawo proposal na makarantar Mabangala, sun ba da kusan babu wani wanda bai amince da a yi wannan ba. Muna yi musu godiya, muna fata Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Sannan sashen aikin injiniyanci na ma'aikatar SUBEB sun dage, sun jajirce akan cewa wannan makaranta ta tabbata. Su ma muna yi musu godiya. Dukkan wannan godiya ba za ta kammala ba sai an gode ma mutanen su kansu Mabangala, domin sun dage, su suka dage suka tabbatar da cewa wannan makaranta ta tabbata. Domin ko yaushe aka ce ana bukatar su, kafin a kai da kace kana kawo saƙon, sai su riga ka wurin. To wannan ni abin nan ya bani da ƙwarin gwiwa, kuma na ji daɗin aiki da mutanen Mabangala. Allah ya saka musu da alheri. Ina addu'a Allah Ubangiji cikin iko ne wannan makaranta ta zama mai amfani gare su, ta zama mai amfani gare mu, kuma ta amfani dukkan makwabta da suke kewaye da wannan gari. Alhamdulillahi, muna godiya ga galadiman gari da sauran manyan gari wanda suka taimaka wannan hidima ta tabbata. Muna roƙon Allah Ubangiji wa Ta'ala wanda ya kawo jama'a nan lafiya suka taru lafiya. Gaskiya wannan abu farin ciki ne. Muna fata kowa da ya zo nan, Allah Ubangijin girma ya maishe shi lafiya, ya samu iyali ne lafiya cikin farin ciki da murji kamar yadda muka gabatar da wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawma إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah da rahamarka da jinƙanka da kuma muna ƙara gode maka da ni'imomin da ka bamu. Ya Allah, muna godiya, muna addu'a ga dukkan wanda ya zo wannan wuri nesa da kusa, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Da suka yi tafiya ta ilimi, Allah ka tabbatar da wannan abu ila yawmil qiyamati. Allah ka masa kawo da hanyar aljanna. Ya Allah, duk wanda ya zo nan, Allah yana da bukatu daban-daban, Allah ka biya masa. Sharrukan zamani Allah ka kare daga gare su. Duk wanda a sanadiyar wannan makaranta tun daga sama har ƙasa, Allah ba sai mun waɗi ba, ka sani. Domin bukatunmu suna da yawa na jin daɗi a yau. Allah ka sa mu da alkhairi. Allah ka sa a gama lafiya. Kuma waɗanda za a assasa mu wannan
Daidai, hattara dai, Dan Madami guda ne, Garba guda ne. Hodeta ko.
A ɗora su post uku muka so sai ya kai ga
Mana sai ya jaye na wani ne. Mai gida.
Gani ga ranka ya daɗe, Abuja, hoton Abuja. Allah sa ka riƙa.
Tafiya ta tafi. Saka da alheri. Saka da alheri. Allah ya biya. Allah ya ƙara tsarewa.
Sir, you represented the State Commissioner for Education at this very important occasion. What is your key message?
Well, my key message is that this should be a pointer to all other communities. The time has passed when they should sit down waiting for the government to come and put on a project for them. It's high time for them to be coming to the ministry to request for whatever they want, especially, most especially with regards to education. It is very important. High time for them to make sure that their children are educated. Very important. This year alone, we approved 10 schools, and they are all requested from the communities. We didn't put in any project for any community. It is based on the request of the community that we usher in the approval to establish a school for them. So if any community is in need, our doors are open. They can come with their request, and when we look into it, we send our representatives and inspectors to come and inspect. If we see it is feasible to do it, for sure we shall be doing it.
Establishing a school is one thing and developing it is another.
Yes, that is why I said we have to send our representatives, our inspectors to come and check. Because whatever will have to be approved, we have to look at the feasibility studies to see how workable, how feasible it is for the school to be sustained. And when they come back with a positive report that it is going to be sustained, we have no objection. That is what it will be our pleasure to establish it.
What is your message to members of the community?
Well, my message to members of the community is that it is high time for them to realize that nothing can go without education today. There's no how you can develop without education. So it is very, very important for each and every community to make sure that they educate their children. That is the best legacy you can leave for your child. It is not the amount of money you leave for the child that will make him prosper, but the amount of education you give him. If you didn't leave a sisi for him, so far as he is educated in Islamic and Western education, you have given him all he needs, and he will stand on his own. That's what I want to say.
Thank you, sir.
Thank you very much. Yes.
To approve for the establishment of this junior secondary school in this community?
It's not my decision. This is the decision of His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State. Because when he took over the leadership of this state, he promised to uphold all features of education and ensure that especially basic education receive proper government attention. And you cannot provide proper education without creating new institutions. We made so many schools, and His Excellency has approved renovation and construction of classrooms to improve the existing schools. But day in, day out, the schools are being overcrowded. And there is need also for the creation of new primary schools and new JSS. That is what informed today's ceremony. In my speech, I told you that this government is akin to creating new primary schools and JSS to accommodate the increasing population of school-age children.
You know, even last year, UNICEF pronounced, the World Bank pronounced that we have more than 20 million children that are roaming out. So this government is doing everything possible to ensure that all school-age children are accommodated in schools. That is what informed creating of more secondary schools and primary schools. This secondary school at Mabangala is going to serve Mabangala and the environment and Tumfafi and other places here. Instead of them going to Mafara, trekking from here, or going by bicycle to go to Mafara, they can now stay here. And that is why we decided that we will build this school for them now. And that is what the permanent secretary did by laying the foundation ceremony of the building of the schools. His Excellency has built about 36 new primary schools for Fulani, just to avert the problem of insecurity as a result of lack of education on the part of the nomads. That is why he approved the creation of the 35, 36 schools. Already 35 are already open, and children are going about their normal school there. We built classes, we built toilets, we built boreholes to ensure good drinking water. And these schools are going on, and there are so many schools that we built new, primary and JSS. And there is also provision for the creation of seven new JSS across the state and 10 more primary schools across the state this year through the BESDA program.
Yes. What is the composition of this project?
The composition of this project is a story building, and it has about six classrooms with headmaster's office, vice principal, and principal's office, vice principal office, library, and other facilities.
What is your message to other communities that are yearning for similar projects?
It's just as I've already mentioned. That is why I applauded the cooperation of the SBMC, because I can see the SBMC in Zamfara State is second to none in Nigeria, because they are giving us all necessary cooperation. That is why whenever they came with a request, the SUBEB, our board, just come to their aid, because we discovered they are serious. So I will just only add to the usual call I make that they should please go ahead with what they are doing, and they ensure that everywhere that we require a new primary school or JSS, they came to us, we are ready to watch it. And we want them also to please ensure that all contracts awarded for construction of this work, they ensure that the contractors did a perfect job, because this job is their own. If they see a contractor doing bad job, they can stop it and they report to us. After the completion also taking over, we want them to ensure that the protection of those projects, because unfortunately in some other areas we have problem of vandalization of schools. Even just recently, one of the contracts were awarded in one area, I think it's Birnin Magaji or Zurmi. The contractor has started works, but just some unscrupulous citizens just come and vandalize them. So I want to tell them that we can only take our project where we know the people will protect it. And if we discover that the community are not ready to protect, we will not take it down. So we want them to please, especially the school, we want them to ensure good construction and then maintenance, especially the places that have erosion. I told them they should clear them. And we are also bringing trees here. We want them to also add some other trees and ensure that these trees come, inshallah.
How do you respond to some requests put forward by the SBMC here?
We are going to look into them, inshallah.
Thank you, sir.
Thank you.